Wannan propaganda da kuke gani ana ta daina damu. Waye sunansa ma? Wai yau ya canja wa mutum hula, gobe a ɗauki wannan.
Garau.
Ku tuna wani suna.
Garau. Garau.
To yanzu saboda Allah, saboda Allah, a Kano ne. Wani yana gaya mun, ko ya kuri na calculating sauran 2 minutes. An yi buses guda biyar ne ko shida daga wata jiha, duka an sa musu jar hula, sai suka tafi Abuja. Da suka je Abuja, suka je gidan mutum, sai ana durowa, ana sai shi, sai shi, sai shi, sai ihu, sai gam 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 ana kira. Wai an zo an fita daga Kwankwasiyyar jihar Kano, jam'iyyar NNPP, motoci shida. Nan da nan aka tara su, aka yi biki, kowa ya faɗa, aka fito da hula ana ɗaɗɗora musu.
Wanke gara.
Sai wani maƙocinsa ya fito, sai ga 'yan garinsu mota shida. A kai gurina kuka zo? Ko ya suka ce, ranka ya daɗe, ba gurin ka muka zo, amma da Allah kai shiru.
Mun zo mu wanke gara.
Mun ga ana wankan wani ne. Wallahi da gaske muke. Muka zo mu ma mu samu namu, saboda in an yi kawai ɗiba yake yana bayarwa shi ne muke buƙata. So da haka mu ma muka zo, duk bai san mu ba. Kuma ba wanda ya tambaye mu daga wace unguwa muke, me muke kaza, waye shugaban mu, babu. Mu dai kawai hayaniya. Kuma ya ɗebo ya ba su, aka harba social media, an kwashe su. Ka taɓa Kano?
Yan packaging.
Just shekaran jiya an je an ɗauko wani yaro. Ɗan uwa ne, amma na nesa can ne, ban ma gane shi. Wai tsohon kwamishina na da muka sallama, wai shi yake wa Abba Gida Gida bita ɗaiɗai. Ai ko in ka ce za ka ɗauki ɗaiɗai a dangin Abba Gida Gida, ka kashe kanka har abadan abadan ba za ka dangi dai a Kano. So ni tambaya ma nake, wai ya sunan me, wani yaro ne? Sai da aka kawo min na gan shi ma, na ce ai wannan ɗan gidan ma yi waye waye waye. Sannan ma na gane. Amma yana cewa jini, jini, eh jini. To ni yanzu ai zai tsorata ni da wai cewa wai ya zo yana min ɗauki dangi ko wani abu. So da haka ku daina tsorata, ku daina damun kanku, lokacin zai zo za a gwada, za a gani.
Allahu Akbar.
Ba dai lokacin haka ba ne, amma dai saboda siyasa ce mu ɗan taɓa ta, shi yasa ne muku wannan. To muna gode muku ƙwarai yanda aka zo wannan guri lafiya, Allah mai da ku gidajen ku lafiya.